Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, sai in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da sace sarkin Gobir a karo na 18 da kuma yi masa kisan gilla a karo na 14. A wannan karon muna tafa da sakonnin malamai uku, Malam Adam Abdallah da Malam Usman Albayan da Malam Mahdi Shehu, game da kashe sarkin Gobir. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya gaggauta hukunta waɗanda suka gabatar masa da wannan mugun ta'addanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan fitowa na da taken sata da kisan gillar sarkin Gobir taku na zuwa. Kowa dai ya san labarin satar sarkin Gobir da kisan gilla da wulaƙanci da ƙasƙanci da aka yi masa. Ko gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki mataki ko bata ɗauka ba, an dai mai kisan gilla. Ko gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki ko bata ɗauka ba, an mashi dai kisan gilla. Abin da ya bayyana ga kisan gillar sarkin Gobir shine dukkan cibiyoyin tsaro na Najeriya da shugabanninsu ba tabbas ba garanti, kuma sun faɗi warwas a idon mutane, musamman a idon mutanen arewa. Sun faɗi warwas, sun ji kunya. In dai yau a farka manya-manyan shugabannin cibiyoyin tsaron Najeriya duk 'yan arewa ne, amma arewa ta koma ƙarƙashin ƙasa. An yi decimating arewa, an ci mu, an ci mu da yaƙi. Muna cikin tsoro, muna cikin firgici, muna cikin fargaba da tashin hankali, muna fuskantar yunwa da talauci da fatara da ƙuncin rayuwa. Aiko an ji kunya. Shugabanci bai tasiri ba, wakilci bai tasiri ba, 'yan uwantaka ba ta tasiri ba, dangantaka ba ta tasiri ba. Wallahi an nemi arewa, mutanen arewa kisa na wulakanci, kisa na kaskanci, kisa na tu'anniti. Kuma wa'annan shugabannin cibiyoyin tsaro na Najeriya wai an ce 'yan arewa ne, kuma 'yan arewan ne, amma mu zaman sai arewa bai kulla mana ya koɗe ba, ba abin da ya kulla mana sai bala'i. Ba yadda so kulla mana. A idan su aka talauta mu, a idan su aka tsorata mu, a idan su da sanin su da takararsu aka wulaƙanta mana jihohi gaba ɗaya na arewa, aka ƙasƙantar da mu, aka ci mutuncin mu, aka ci zarafin mu, ake ma mata fyaɗe, ake kashe maza, ake kashe mata, ake hana mutane zuwa gona, ake ƙaƙaba mu talauci, ake koran mutanenmu daga ayyuka, ake ƙin ɗaukar su aiki. Kuna ji, kuna gani, kuna sani. Wallahi mun baku da Allah. Wallahi wannan shirin da kuka yi, insha Allah nasara ce a wurinmu, nasara ce a wurinmu, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma yadda aka yi amfani da Bichi, aka yi amfani da Ahmed Rufa'i, bayan an gama amfani aka yada kosan su, haka za a yada kwamsan duk wani ɗan arewa wanda haɗa baki ana cin mutunci mu, ana wulaƙanta mu, ana tozarta mu. Kuma insha Allahu ba komi tsakaninmu da wannan gwamnati ta Tinubu sai Allah ya isa, sai Allah ya tsine, sai Allah wadare, sai ba mu yafe ba. Muna nan muna mummunar addu'a, kuma insha Allah addu'a ta wanda aka zalunta ce. An zalunce mu, an cuce mu, an wulaƙanta mu, an tozarta mu, an talauta mu. Mun gaya ma Allah, Allah ne ya ce wanda aka zalunta ya kai ƙara wurin shi. Mun kai ƙara, muna jiran ijaba daga wajen Allah. Mun kai ƙara, muna jiran sakamako daga wajen Allah. Muna nan muna jira mu murna, mu walima, mu yi fati, mu gode ma Allah saboda ya raba mu da ƙaya. Insha Allah sai Allah ya raba mu da wannan ƙayar, ƙaya mai ɗan kunne, ƙaya mara mutunci, ƙaya mai haɗama, ƙaya wanda ke cusa kanta a ko'ina. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kaffa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Mu alaƙar Bahaushe da Bafulatani tana kama da alaƙar mutanen Al'ansar da Almuhajirun, tana kama saboda an narke an zama kamar abu guda ɗaya. To idan ana son ruguza addinin Musulunci a arewacin ƙasar nan shine to a tabbatar da an haddasa faɗa na ƙabilanci tsakanin duk wani Bahaushe da Bafulatani.
Yanzu bayan faruwar wannan abin, akwai waɗanda suna nan, in kana bibiyar social media, wasu ma malamai ne sun fara fitowa suna maganar yadda Fulani ke ɗaukar makami suke kashe mutane. To su ma suna umarnin dukkan Hausawa su ma su je su ɗau makami su kare kansu. Akwai malamai ne, malami ne da ya fito ma yi wannan maganar. Sannan akwai wata da ake cewa Kaltume, ita kuma dama ta ɗauko kwangila ne na yaƙin addinin Musulunci. To kuma ta hanyar da take yaƙar Musulunci shine ta raba tsakanin alaƙar dukkan wani Bafulatani musulmi da Bahaushe musulmi. Dan zamani ne ya kawo mu, alaƙar Bahaushe da Bafulatani tana kama da alaƙar mutanen Al'ansar da Almuhajirun, tana kama, saboda an narke an zama kamar abu guda ɗaya. To idan ana son ruguza addinin Musulunci a arewacin ƙasar nan shine to a tabbatar da an haddasa faɗa na ƙabilanci tsakanin duk wani Bahaushe da Bafulatani. Yanzu kiran da suke yi kenan. Da haka a lissafinta, ko jiya na kalli bidiyon ta, tana cewa sarkin musulmi ɗan ta'adda ne tunda Bafulatani ne. Ƙwarai da gaske, da sa hannun shi aka kashe sarkin Gobir, sarkin wane ne ɗan ta'adda ne. Ta lissafo su da duk malumanmu na addini. To matsalar wannan shine wasu jahilai suna nan suna ganin eh haka ne, ai Fulanin nan kaza. Ba akwai abubuwan da sai mun haƙura mun bambance su. Akwai bambanci. Bai yiwuwa a Musulunci ba a nasabta wani yare ko wani jinsi da barna baki ɗaya. Annabi ya hana, kuma Musulunci ya hana. A cikin Fulani akwai mutanen kirki, akwai kuma wa? Akwai mutanen banza. A cikin Hausawa akwai mutanen kirki, akwai wa? Akwai cikin Inyamurai akwai mutanen kirki, akwai wa? To bai yiwuwa samun mutumin banza cikin wata kabila sai a ce duk kabilar haka suke, a musu kuɗin goro, rigima za a haifar. To mu kuma alaƙar mu da Fulani ta zama kamar alaƙa ta jini. Ɗaya ɗaya gidan da aka samu babu Bafulatani ko Bahaushe, ko Bafulatanin ya koma Bahaushe, ko Bahaushen ya koma Bafulatani. To idan a ce an ƙulla yaƙi a tsakaninmu, to mu za mu ƙarar da kawunanmu kenan, za mu ƙarar da kawunanmu. Kuma abubuwan za ka fahimci lallai akwai wani lissafi a ciki. Ka ɗaya kai dogon nazari ka gani, sai ga Bafulatani da sabuwar bindiga. Shanun da suke daji ba sa haihuwar bindiga, amma ɗan sandan da ke cikin gari, inda nan ka je nan ga station kusa da mu, zai wahala ka samu sabuwar bindiga 2019. Duk tsofaffi ne, wata ma kila tun 1991 katakonta ma ya tsufa, kila ma kafin a harbe sai an yi sabis. Yan sanda ku yi haƙuri. Amma sai kaga ɓarawo malam da sabuwar bindiga silba AK-49. Kai da ka gani ka san kawai wani fada, wani shiri aka yi na musamman. An gane ko jama'a? Wannan yana daga cikin lissafin da kamata mutane su yi. Wani fada ne ake son shirya na musamman. Sai ga jami'in tsaro babu sabon bindiga, amma su ga sanar da sababbin bindiga kau gau a leda. Da haka wasu suna nan suna ta kira wai kowa ya ɗau makami. Wallahi tallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. In kowa ya ɗau makami, abin da zai faru sai ya ninka wannan su dubu. Wallahi yanzu nan da muke karatu nan aka ce kowa ya ɗau makami, akwai wanda shi wallahi ko da yake donan da yake saurara ta, wallahi baya sona.
Hannunsa me ba zai yi ta'addanci ba, hannunsa ba zai kidnapping ba. Kun ga wasu suka yi amfani da me hannunsu suka yi garkuwa, suka sace sarkin Gobir, kana suka yi me? Suka kashe shi. Suka yi me? Suka kashe shi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljanna madaukakiya, Allah ya bawa iyalansa juriya da haƙuri. Mafiya yawa kana haramta wa mutum duniya ne, kai kuma Allah yana haramta maka lahira. Kai ne sanadiyar datse sallarsa, kai ne sanadiyar datse azuminsa, ayyukan alkhairinsa, zikirinsa, tasbihinsa. Yanzu yaya za ka yi da zunubin wannan bawan Allah da ka kashe? Ka je ka ce wa Allah ne, kai baka halicce shi ba kuma ka zo ka kashe shi, ka wulaƙanta shi, bayan ka ɗaure shi, ka dake shi, ka ci masa mutunci, ka tozarta shi, ka zuban masa da jini, ƙarshe kuma ka zo ka kashe shi ma gaba ɗaya.
Kuma a tsammaninka babu wani Allah da zai ɗauki mataki ko ya ɗauki kadi na wannan abin da aka yi? Allahn da zai wannan hukuncin fa baya bacci, ba baya bacci. Wanda ya halicci sarkin Gobir fa baya bacci, kuma yana son shi fa ya halicce shi, ka zo ka kashe shi. Ya kamata masu yin kidnapping ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku koma ga Allah. Wannan zunubin da kuka ɗaukar wa kanku laifi ne babba na zubar da jinin ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rushewar duniya, sama ta faɗo, ƙasa ta lalace, taurari su zube, shi ya fi alkhairi akan a kashe ran mumini guda ɗaya. Mumini fa guda ɗaya, alfarmar rayuwarsa ta fi alfarmar Ka'aba ɗin nan da kuke gani a gine. Mutum mai kima, mai daraja, in wanda suke wannan abun musulmai ne, Annabi fa cewa idan mutum mai kima ya zo a kimanta shi, to ina ga a zo a kamo mai kima a tozarta shi, a kashe shi. Allah, muna tawassali da abin da muka yi maka daidai. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan fitina da bala'i a ƙasar nan tamu. An tsorata kowa, an razana kowa, babu.